Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidayat. Hidayat littafi ne na fitacciyar marubuciyar nan tamu Khalisat Haidar, wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da cewa danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa, sannan ku yi liking, ku yi comment da zarar mun ɗora. Hidayat kashi na uku. A mugun fusace ta ce, "To riƙe ta, to riƙe ta mana, ni ina ruwana, ai ɗa na kowa ne. Amma gaskiya ka daina min rashin kunya, zan haɗa ka da ubanka. Kaf ka raina ni, ni tamkar yanda uwarka ta raina ni." Ya ɗan buɗe ido ya juya ya nufi ƙofa zai fita. Kaka ta ce, "Allah ya man tsari da kai, ni dai ƙaton banza." Abba ya miƙe zai fita riƙe da Hidaya. Hajiya Maryam ta miƙe da sauri ta ce, "Wallahi ko wallahi to ka nemi inda za ka kai ta, ba gidana ba da na yarana." Kaka ta buɗe baki ta ce, "Na ga bala'i gidanki kuma, na ga bala'i gidanki kuma Maryam, ta ina ka hakan ya faru?" Baffa ya ce, "Wait Ahmad, it is better ka san inda yarinyar nan za ta zauna. You can't force her to hold the little girl. It is not even possible. Tunda ta ce ba za ta riƙe ta ba, ba za ta iya, ba za a yi mata dole ba." Abba ya juya yana kallon su gaba ɗaya kafin ya ce komai Hajiya Hauwa'u ta ce. Kamin ya ce komai Hajiya Hauwa'u ta ce, "Babu, babu damuwa barista, ka kawo min ita ɗin, ka kawo mini, zan riƙe ta insha Allahu. Har iyayenta su bayyana. Allah ya shige mana gaba gabaki ɗaya, ya mana mai kyau kuma." Da sauri kaka ta katse ta tana wuwwurga ido ta ce, "Ki riƙe ta a wane gidan kuluwa? Ka ji min mata da tsoron Allah kamar gidanta. Haka kawai ba mu san komai ya bace yarinya dare ɗaya ta ƙarar da mu a gidan nan mu shiga uku. A shiga uku zaki wani ce zaki riƙe ta? Shi dai Ahmadin da ya ga zai iya ya tafi can ya ƙarata. Ni dai Allah ya rufa min asiri, ba shi kaɗai na haifa ba. In dai har ina gidan nan yarinyar nan ba za ta zauna ba. Idan ko za ta zauna sai dai a sallame ni in tafi. Babu ruwana da kwashe-kwashe. Ta kaina nake." Tana faɗin haka ta juya masu baya kamar ƙaramar yarinya. Babba dai sai kallon ɗan uwan nasa yake. Hajiya Maryam kuwa sai hararsa take tana girgiza ƙafa tana wani murmushin irin bashi da wata mafita kuma ai. Ya gyaɗa kai yana kallon ta da kyau ya ce, "Shikenan, zan auro wacce za ta riƙe ta a satin nan insha Allahu." Daga haka ya fice daga falon riƙe da Hidaya. Kasa motsi Hajiya Maryam ta yi jin abin da ya ce, ta bisa da kallo baki buɗe. Kaka ta wani dariya ta ce, "A to dai tun ba yau ba dama nake cewa kai aure kaki. Yanzu ai gashi haka za ka yi ba don Allah ba. Zaman ka da Maryam ko ƙaddara, gwara ka auro wacce za ta riƙe ‘yar da amana. Don a yanzu kam yarinyar ba ta da maraba da marainiya. Tsinanne ne kaɗai zai ƙi taimakonta." Ta gefen ido Baffa ya kalli mahaifiyar tasa ya yi saurin sunkuyar da kansa. Sudais suna tsaye compound ɗin gidan nasu, Abba ya fito riƙe da hannun Hidaya. Sudais ya nufi sa ya gaishe sa da ladabi. Abba ya ce, "Lafiya lau Aliyu, ya weekend?" Sudais ya ce, "Alhamdulillah sir." Yana kallon Hidaya ya kai hannu kanta. Ya kai hannu kanta ya ce, "How are you?" Shiru ta bata ce komai ba. Abba ya ce, "Talk to him, Hidaya." Tana riƙe da hannun Abba a hankali ta ce, "I'm fine." Sudais ya mata murmushi ya ce, "Good girl." Ya kalli Abba ya ce, "Allah ya bayyana iyayenta." Abba ya ce, "Amin my son." Jin taku a bayan su Sudais ya juya. Shurem ne ke tahowa yana tafiyar kamar bai sanyi. Wani kallo Abban ya masa ya kalli Shurem ya ce, "Zan wuce gida yanzu. An jima ka taho can gidan ka same ni." Sudais ya ce, "Insha Allahu." Daga haka Abba ya bar wajen zuwa gun motarsa tare da Hidayan. Sudais na kallon Shurem da ya bi Abban san da kallo ya ce, "Kai ma baka ba da goyon bayan taimakon yarinyar da Abban ke son yi ba kenan? 'Cause na ga kallon da ya yi maka." Shurem ya buɗe hannu ya ce, "But she is blind. Ta ina za a fara kula da ita? Is it even possible?" Sake buɗe baki Sudais ya yana kallon sa. A bit shock can ya juyo da sauri ya kalli parking space ya ga Abba is helping her into the car. Ya ƙara kallon Shurem ya ce, "Blind? How is that? Who told you that?"
Ban gane ba. Shirem ya shafa kansa ya ce, "Yes, makauniya ce." Yana faɗin haka ya juya ya koma ciki, ya bar Sudais a wajen baki buɗe. Sudais ya ƙara satan kallon motar Abba har ya fita compound ɗin. A hankali Abban ke driving, yana yi yana waigen Hidaya da ke shan yogurt da ya siya mata a hanya. Muryarta ya ji ta ce, "Abba, gida za mu je yanzu wajen Amina?" Ya gyaɗa mata kai kamar tana ganin sa, ya ce, "Insha Allahu." Wani babban eatery ya shiga, ya yi parking, yana kallon agogon waist ɗinsa da ke nuna ƙarfe 12 saura. Wayar sai ya ɗauka ya yi dialing number ya kai kunne. Bayan few seconds ya ce, "Hope you aren't going to keep me waiting, barrister." Bin motar da ya shigo eatery ɗin a daidai lokacin ya yi da kallo, sannan ya katse wayar. Hidaya ta ce, "Abba, mun kai gida ne?" Ya shafa kanta ya ce, "A'a, I want to see a friend now. Za ki jira ni har in dawo ko?" Ta gyaɗa masa kai a hankali, kamo hannunta yayi yana murmushi. Ganin she looks sad and insecure, kamar dai tafiya zai yi ya bar ta ɗin nan. Miƙa mata wayar sai ya ce, "Ki riƙe min wayata har in dawo yanzu, kin ji?" Ta ƙara gyaɗa masa kai, ya buɗe motar ya sauka, sannan ya rufe ya nufi entrance ɗin eatery ɗin. Table ɗin da ke ɗauke da wata mata that is in her early 50 ya nufa. Kana ganin ta ka ga well educated. Bafulatana cikin shiga ta kamala. Ya ja kujera ya zauna ya ce, "Good morning, barrister." Ta ajiye wayar hannunta da take operating tana kallon sa cikin sirrin glass ɗin idonta ta ce. Cikin siririn glass ɗin idonta ta ce, "Morning, ya family, ya weekend?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah." Ta ce, "Hope ba aiki zaka bani ba. Ba aiki zaka haɗa ni da shi ba. Kace zaka yi tafiya, cause ni ma tafiyan zan yi gobe insha Allahu." Yayi dariya ce, "Not at all. How the children?" Ta ce, "They are all alhamdulillahi. Ya su Rabi'a?" Ya ce, "Lafiya lau." Ta ce, "To masha Allah." Shiru ne ya biyo baya. Bayan few seconds ya kalle ta ya ce, Ba aikin da zan baki. Na dai zo maki da magana mai muhimmanci ne, Hajiya Rahina." Kallonsa ta yi ita ma ta ce, "Okay, I'm all ears insha Allah, barrister. Allah kuma ya sa dai lafiya." Ya ce, "Sai alkhairi. Hajiya Rahina, na gayyato ki ne nan to ask for your hand in marriage." Da wani irin mamaki take kallon sa, wanda hakan bai bata damar iya ce masa komai ba. Yayi ƙasa da murya ya ce, "Yes, na san zaki mamaki, but ba abun mamaki ba ne. I want to marry you." Ta yi wani yaƙi ta ce, "Haba barrister, do you even know what you are saying? Ni yanzu auren me zan kuma yi? Me nake nema a rayuwa?" Ya katse ta ya ce, "Aure shine rufin asirinki. Let me tell you, idan baki sani ba, idan kika yi aure, kamar ki da darajarki, kimar ki da darajarki zai fi haka a gun jama'a. I have known you for more than 15 years now, tun mijinki na da rai." Buɗe handbag ɗinta ta yi ta ciro tissue, don nan da nan har hawaye ya kawo idanunta. Ya girgiza kai ya ce, "I don't mean to hurt you ko in fama maki ciwon zuciyar ki, Rahina. Kar ki manta tun ba yanzu ba na sha baki shawaran ki aure, sai ki ce min sai kin shawara. To yanzu na yanke shawarar auren ki for three reasons which I will let you know ko ba yanzu ba." Ta ce, "I'm sorry Ahmad, bana tunanin zan yi aure har ƙarshen rayuwata. Rabuwan tashin hankali ne da mijina, ba wai normal rabuwa ba ne. Ba na ra'ayin aure har abada." Ya katse ta ya ɗan buga tebul ɗin gaban ya ce, "Stop this nonsense, Rahina." A ɗan fusace ta ce, "In koma gida in ce ma yarana zan yi aure? Me nake nema a duniya a yanzu? Me yarana suka rage ni da shi da zai sa in ji ina sha'awar yin aure? Please come off this, barrister." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "No Rahina, ba dan kin rasa komai zaki aure ba, sai dan auren shine suturar ƴa mace." Tana goge hawayen idonta ta ce, "Idan ma saboda tafiye-tafiyen da nake yi ne ko saboda aiki na, ni na ji zan ajiye in zauna gidana. Dama Junaid ya fi son haka, tun ba yau ba yake son in daina aiki, cause ban rasa komai daga gare su ba. Ni kuma zaman kaɗaici ne dama bana so." Kallonta kawai yake, ya sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ce, "I'm sorry I'm making you cry this much. I'm sorry, Rahina." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "It is okay." A hankali ya ce, "Za mu ci gaba da magana amma ba yanzu ba. It is almost time for Zuhur." But jin ya yi shiru ta kalle sa ta ce, "But?" Ya sakar mata murmushi ya ce, "Ban haƙura ba. Anyway, that aside, zan baki yarinyar ki tafi da ita for now. Marainiya ce, bata da kowa." Da mamaki take kallon sa ta ce, "Ban gane ba.
A ina ka samo ta? Briefly ya bata labarin Hidaya, wanda hakan ya sa jikinta ya yi sanyi. Ta ce, "Allah sarki, Allah ya bayyana iyayenta. I will go with her insha Allah." Ya ce, "Yes, I know you will, Rahina. Sai dai I did not mention of her blindness to you. She is blind." Zaro ido ce ta ce, "Blind?" A hankali ya gyaɗa mata kai. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Tana mota ita kaɗai, mu tafi ki ganta." A tare suka fita eatery ɗin. Sai da suka kusa motarsa, a hankali ta ce, "Matarka ta ce ba za ta riƙe ta ba ne kenan?" Ya juya ya kalle ta, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh." Ta girgiza kai ta ce, "To, Allah ya kyauta." Ya ce, "Amin. Amma a gidana Hidaya za ta zauna. She will stay with you just for few days. Let me settle down things." Buɗe mota ya Hidayan ta juya direction ɗin da sauri, fuskar ta duk hawaye, ta ce, "Abba." Ya kamo hannunta ya ce, "Kuka kike yi, daughter?" Cikin rawan murya ta ce, "Na ga baka dawo ba." Ya share mata ido ya ce, "I'm back, dear. Za ki bi mamanki gida yanzu, kin ji?" Ta ce, "Abba, ina za ka je?" Ya ce, "Zan je in siyo maki sabbin kaya, ko ba ki so?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Hajiya Rahina da ke ta kallon Hidayan da tausayi ta ce, "Ba daɗewa zai yi ba, baby. Mu je gida kafin ya kawo miki kayan." Daga haka ta sauke ta a motar. Ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Thanks, barista. Sai na zo an jima." Ta gyaɗa masa kai ta nufi motar ta da Hidaya. Sai da ya ga fitarsu sannan ya ja motarsa ya bar harabar eatery ɗin shi ma. Hajiya Rahina na parking a parking space ta buɗe motar ta fito. Wata yarinya da ba za ta haura 14 ba ta fito gun motar. Ta ce, "Mami, sannu da dawowa." Tana miƙa mata handbag ɗinta ta ce, "Thanks, dear. Har kin gama assignment ɗin?" Ta ce, "Eh, na gama, mami." Ta zagaya zuwa side ɗin Hidayan ta ce, "Junaid ya zo kuwa?" Yarinyar ta girgiza kai ta ce, "A'a." Buɗe motar ta yi ta sauko da Hidayan. Zaro ido yarinyar ta nata ta yi. Ta ce, "Mami, who is she?" Mami ta ce, "Baƙuwa." Daga haka ta rufe motar tana riƙe da hannun Hidayan ta nufi entrance ɗin shiga cikin gidan. ‘Yarta Farida na biye da ita a baya. Hajiya Rahina na zaune falonta tana watching a movie, almost absent-minded, lokaci-lokaci take kallon Hidayan da ke zaune ƙasan lallausan kafet da ke tsakar falon. Short bread ne hannunta tana ci a hankali. Irin kallon da take ma ƙofar kicin sai ka ce tana ganin ƙofar ne da idanuwanta. Hajiya Rahina ta sauke ajiyar zuciya for the countless time, ta girgiza kai. Ba ƙaramin tausayin Hidaya take ba. Har ranta. Text ne ya shigo wayarta, ta ɗauka, sanin ba zai wuce barista ba. Daidai nan kuma aka yi knocking ƙofar falon. Farida da ke zaune dining tana shan cornflakes ta miƙe da ta nufi ƙofar. Buɗe ƙofar ta wani matashi da ke tsaye bakin ƙofar yana kallon ta ya ce, "Baki je Islamiya ba?" Ta langwabar da kai ta ce, "Mami ta ce I should stay behind, za ta fita yanzu." Zai yi magana ganin mahaifiyarsa zaune a falon ya shiga ciki da sallama. Farida ta rufe ƙofar ta koma dining ta zauna. Yayi zaunawa yayi kujerar da ke kusa da na mommy ɗin tasa ya ce, "Ina wuni, mami?" Tana danna wayarta ta ce, "Lafiya lau, jiya baka zo ba, why?" Ya shafa kansa a hankali ya ce, "Mami, uncle ne ya bani aiki, amma kin manta ni na ce maki da ba zan dawo ba." Ta ce, "Okay, ka kai ma Salma saƙonta kuwa?" Ya ce, "Eh, daga can ma nake, har zan kawo miki Fadil, wai za ya biyo ni, ni na fasa, kar ya zo ya te mana kuka." Ta ce, "Gobe ma Monday ai aiki ai." Yana kallon Faridan ya ce, "Mami, wai ke kika ce kar ta je Islamiya?" Da sauri Junaid ya ɗauke ƙafarsa zai miƙe jin abu na taɓa sa. Bai kai ga cewa komai ba ya ga Hidaya rakuɓe jikin kujerun da yake zaune. Ƙuri ta yi ma ƙafarsa da ido. Ya miƙe ya dinga kallonta. Mami ta dariya ta ce, "Kai dai ka fiye tsoro kamar mace." Ya ce, "Mami, wace ce wannan kuma?" Mami ta ce, "Baƙuwa na yi ɗazu." Haɗe fuska ya canza kujera ya zauna. Mami ta miƙe tana kallon Farida ta ce, "Ki dawo nan falon ki zauna. Yanzu zan fita. You make sure baki bar ta ita kaɗai ba. I will be back soon. Kasuwa zan je." Farida ta miƙe ta dawo falon. Mami ta nufi Hidaya ta duka tana kallon ta, ta shafa kanta ta ce, "Kina son wani abu, dear?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Zan sha ruwa." Mami ta ce, "Farida, ki kawo mata ruwa." Farida ta tashi ta tafi firij ɗauko ruwa. Mami ta kalli Junaid ta ce, "Sai na dawo. I'm not staying long." Ya miƙe ya ce, "Ni ma ai wucewa zan yi, mami." Ta ce, "A'a, ka jira ni. I said I'm not staying long." Daga haka ta nufi ƙofa. Da kallo ya bi ta har ta fita, sannan ya koma ya zauna yana kallon Farida ya ce, "Who is she? I mean the girl." Farida ta buɗe hannu ta ce, "Mami come back with her early this afternoon." Ya buɗe ido sosai ya ce, "From where?" Farida ta ce, "I don't know."
Girgiza kai yayi ya ƙara satan kallon Hidaya. Direction ɗinsa take kallo. Ya ɗan haɗa rai calmly ya ce, "Kin san ni ne kike kallo na?" Laluban ƙasa ta shiga yi tana neman murfin bottle water. Cikin sanyin muryanta ta ce, "Ni ba kallon ka nake ba." Ya ce, "Hoto kike ɗauka ta da idonki idan ba kallo na kike ba kenan?" Ta ɗan turo baki bata ce masa komai ba. Tana ci gaba da lalube lalubanta. Farida ta koma kusa da shi da sauri ta kai bakinta kunnensa cikin raɗa ta ce, "Yaya, she is blind fa." Irin yadda ya yo waje da ido yana ƙara kallon Hidaya ya sa Farida ta yi dariya bata shirya ba. Ta dinga dariya har da ƙyalƙyatawa da saukowa saman kujera. Shi kam kallon Hidaya kawai yake da mamaki. Ya ma kasa cewa komai. Bai ankara ba sai ganin hawaye na sauka fararen idanuwan ta yayi. Bai san lokacin da ya miƙe ba. Farida ma ta haɗiye dariyar da take tana kallon ta. Ya nufe ta ya duka kusa da ita ya ce, "Me yasa kike kuka?" Shashsheka ta fara yi ta ce, "Zan tafi gun Abba." Farida ta dawo kusa da ita da sauri ta ce, "Yanzu fa mami za ta dawo." Junaid ya kai mata rankwashi aka ya ce, "She thought you are laughing at her. What is making you loud that loud at the first place?" Farida ta ce, "Ki haƙuri, ba da ke na yi dariya ba." Ita dai Hidaya sai juya biskit ɗin hannunta take, hawaye na zuba idonta. Junaid ya ce, "Kin ji, ta baki haƙuri, ki haƙuri, kin ji?" Shiru ta yi masu, ya dafa goshinta yana goge mata hawayen da hannunsa ya ce, "Kin haƙura?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, nan kuma ta daina hawayen. Miƙewa ya koma kujera ya zauna, so relief ganin ta daina kukan. Shi dai fa har sannan ya kasa yarda ba ta gani, don gashi sai kallon su take tana ƙifta fararen idanuwanta. Farida ta rufe bottle water ɗin ta miƙe ta koma kan kujera ita ma. Junaid ya ɗau wayarsa ya shiga gun message ya yi typing kamar haka: "Da gaske ba ta gani? Don't joke with me." Miƙa ma Farida wayar yayi. Farida na karanta ta kalle sa ta yi masa alamar rantsuwa cewa Hidaya ba ta gani. Ƙara kallon Hidayan yayi da shock. Can ya miƙe ya wuce sama yana ƙara waigota. Farida na canza tasha ta mai da hankalinta kan movie ɗin da ake yi. Bayan kusan awa ɗaya ta ji muryar Junaid ya sauko ƙasa ya ce, "Why don't you tell her to lie down, Farida?" Farida ta juya da sauri tana kallon Hidayan da ta kwantar da kanta saman kujerar tana bacci daga zaunen da take. Farida ta miƙe ta ce, "Ban sani ba." Nufin ta ta yi ta taɓa ta ta ce, "Ki tashi in raka ki ɗaki." Hidaya ta buɗe ido da sauri ta ce, "A'a." Farida ta ce, "To, hau kan kujera." Miƙewa ta yi ta fara laliban kujeran. Shi dai Junaid kallon ta kawai yake. Farida ta sa ta ta kwanta kan kujerar sannan ta koma ta zauna. 6 da 'yan mintuna mami ta shigo gidan da ledoji manya-manya. Farida da ke falon har sannan ta miƙe tana mata sannu da zuwa. Ta amshi ledojin. Mami da hankalinta na kan Hidaya ta ce, "Me yasa kika bari ta bacci ba ta yi bacci ta yamman nan da yamman nan?" Farida ta ce, "Ina son in tashe ta ɗazu, yaya ya ce in bar ta." Mami ta ce, "Ina yayan?" Kafin Farida ta ce komai sai gashi nan yana saukowa. Mami ta nufi Hidayan ta dafa kanta ta ce, "Dear." Buɗe ido ta yi da sauri. Mami ta ce, "Yamma yayi, tashi karki sake bacci." Hidaya ta ce, "Abba na fa?" Mami ta ce, "Ga kaya nan abban ki ce a kawo miki." Hidaya ta katse ta ta ce, "A'a, ina son in je wajensa." Mami ta yi murmushi ta ce, "To, yana jiran ki a waje." Kallon Junaid mami ta yi ta ce, "Take her outside, za ka ga mota a waje, ka kai ta." Shiru yayi yana kallon mom ɗin tasa, ganin ko kallon sa ba ta ba sai buɗe ledojin da Farida ta ajiye take. Ya ƙaraso cikin falon ya ce, "But mami, I thought she's blind, how will I take her outside?" Mami ta haɗa rai ta ce, "Kama hannunta za ka yi ku tafi, ko in kai ta da kaina ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a." Ya nufi gun Hidaya. Farida sai dariya take ƙasa ƙasa. Ya kamo hannunta, jin haka ta sauko daga saman kujeran kamar mai counting step ya nufi ƙofar fita yana riƙe da hannunta. Farida ta bi su da kallo tana danne dariyarta sai da suka fita falon. Hidayan da ke ta bin sa ta ce, "Da sauri kake tafiya, zan je in faɗi." Kallon ta yayi sannan ya ce, "To, ba sai ki faɗi ba." Bata ce masa komai ba har suka fita gate. Ya nufi motar da ya gani a bakin gate ɗin. Buɗe motar aka yi, barista ya fito. Ganin sa Junaid ya ƙasa da kai ya gaishe sa da ladabi. Abba ya amsa da fara'a ya ce, "How are you doing, Junaid?" Ya ce, "I'm fine, sir." Abba ya ce, "Ashe ka dawo, kuna hutu ne?" Junaid ya ce, "Eh Abba, mun yi hutu amma." Abba ya ce, "To, masha Allah, Allah ya taimaka, son."
Junaid ya ce, "Amin, na gode." Hidaya sai murmushi take jin murya Abba, ta fara lalube-lalube za ta taɓa sa. Murmushi ya duka kusa da ita, ya kamo hannunta ya ce, "How are you, my dear?" Ta faɗa jikinsa a hankali ta ce, "I'm fine, Abba. Are you taking me with you now?" Ta gefen ido Junaid ya dinga kallonta, nan kuwa he is trying to vividly recall wai he said anything bad ɗazu da Turanci da ya yi magana da Farida. Amma Abba ya ce, "No, za ki tsaya tare da mami, kin ga ni zan tafi aiki ne." Ta yi shiru bata ce komai ba, amma gaba ɗaya mood ɗinta har ya canza. Ya ce, "Ga kaya mami ta siya miki da yawa, sai ki ce mata thank you idan kun koma ciki." A hankali ta ce, "Okay." Ya yi patting kanta ya ce, "Good girl." Cikin sanyin murya ta ce, "Abba, yaushe zan koma gun Amina da Abuna?" Tana magana har hawaye ya kawo idonta. Shiru ya yana kallon ta, can ya ce, "Soon, daughter. Insha Allah soon za ki koma wajen su." Miƙewa yana kallon Junaid ya ce, "Ku koma ciki, Junaid." Junaid ya kama hannunta ya ce, "To Abba, Allah ya kiyaye hanya." Abba ya ce, "Amin." Sai da suka shiga gate sannan Junaid ya kalle ta ya ce, "Ina ammin taki da abbanki?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Baki ji na ne?" A taƙaice ta ce masa, "Eh." Tsayawa ya da mamaki yana kallon ta. Can ya sake ta ya koma gefe ya tsaya, ce, "To sai ki kai kanki cikin gidan." Da asuba bayan an idar da sallah a masallacin da ke kusa kusan minti 15, Shurem ya miƙe ganin abbansa zai fita masallacin, don dama shi yake jira. Sai da suka fita masallacin ya isa gun abban nasa, ya ɗan risina ya ce, "Barka da asuba, Abba." Abba ya kalle sa ba tare da ya tsaya ba, yana ci gaba da tafiya, ce, "Yawwa." Shurem ya bi shi a baya. "Abba, dama ina son baka haƙuri ne akan abubuwan da ke faruwa." Abba ya katse sai ya ce, "A'a, ka je dai ka ba babarka haƙuri. Ita ta fi ɗaukan ko abin da zafi. Sannan kuma dama a bayanta kake as always." Ya girgiza kai ya ce, "A'a Abba, ba wani ina bayan ba wai ina bayan ta bane, just that muna tsoron abin da zai je ya dawo ne akan lamarin." Abba ya murmushi ya ce, "Eh, gaskiya ne Ali. Barin ma da ya kasance cewar duk abin da yaro ya hango ba lalle bane babba ya hango." Shurem ya ce, "A'a, ba haka bane." Abba ya ce, "No, haka ne mana." Shiru Shurem yayi yana dai biye da abban nasa. Can ya ce, "To Abba, tana ina yarinyar yanzu?" Abba ya tsaya juya yana kallon sa ya ce, "Do you have any problem with that?" Bai iya cewa komai ba. Abba ya watsa masa wani kallo ci gaba da tafiyarsa. Har suka shiga gida babu abin da Shurem ya sake ce masa. Reaction ɗin abban nasa bai hana sa bin sa har cikin falonsa ba. Abba ya zauna saman kujera ya ɗau remote zai yi fara remote TV. Shurem ya zauna kusa daga gefensa, a hankali ya ce, "Ka yi haƙuri Abba, ni ban ga aiban abin da kai ba, haka ma ban ga aiban abin da Momi ta ba. She is right in many ways." Kallonsa kawai mahaifin nasa yake, can ya girgiza kai ya ce, "Ba za ka taɓa yin alƙibla ba dama. Look your mother. Look your mother, like it or not. Dole gidan nan Hidaya za ta zauna har sai na ga she's back to her parent. Idan kuka ga Hidaya bata dawo gidan nan ba, to iyayenta ne Allah bai bayyana ba. Amma I mean it, babu abin da zai hana hakan. Kuma tare za ta dawo gidan nan da matar da zan aura ta kula min da ita. Your mother can do whatever she wants, babu wanda ya isa canza ra'ayina." Shurem da ke kallon sa da wani expression ya ce, "Abba, aure? I'm sorry to say, you want to spoil your home because of a mere little girl da baka san ma me ya raba ta da iyayenta ba. Baka san daga ina ta fito ba fa Abba. Think about it please, Abba. This wrong." Abba ya wani murmushi ya ce, "It is my home, not yours. Ko da wasa ai ba za ka gaya ma uwarka irin wannan maganar da kake gaya min ba yanzu. Ni kuma ga abokin rainanka ko? Check out please, my friend." Miƙewa Shurem yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Ka yi haƙuri." Daga haka ya fice daga falon. Lokaci ɗaya ya haɗe rai bayan ya fita ya nufi ɗakinsa. Who the hell is this forsaken girls that trying to cause confusion in their home? Muryar Momi ya ji ta ce, "Ya aka yi Shurem? What is wrong?" Tsayawa ya jiyo babu walwala ya ce, "Ina kwana Momi." Ta ce, "Lafiya lau. Ya na ga ranka a ɓace haka?" Ya yi ƙasa da kai ya ce, "Nothing, Mom. Zan shirya ne yanzu." Daga haka ya juya ya shige ɗakinsa. Sarai ta san daga falon abban sai ya fito. Da ɗan ta ɗan jima jim kamar mai nazari sannan ta yi murmushi ta juya ta nufi ɗakin ta ran ta ɓace. Idan barista ya san wata bai san wata ba ai.
Ƙarfe 12 saura na safiyar ranar barista isa gidan yayansa Dr. Umar. Yana shiga main falo, ɓangaren mahaifiyarsu ya nufa. Ya buɗe ƙofar falon tare da sallama a guje. Tare da sallama a guje kaka ke ƙoƙarin ɓoye ball ɗin gabanta, tana cewa, "Na ga fitina, waye kuma wannan?" Dan murmushi ya ƙarasa cikin falon, ta ce, "Au, ashe Amadu ne. Wallahi na zata yaran nan ne masu halayyar bera. To idan na ajiye ɗan nama na da cincin, sai su bi dare su yashi." Abba ya ce, "Ina yini, ina yini baba?" Kaka ta ce, "Lafiya lau Amadu, ya aikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, ke ɗaya ce gidan nan?" Da sauri ta ce, "To da fa ai kullum a haka suke bari na, kar fa ka yi zaton ba su gidan, duk suna nan wallahi. Dama wannan yaro Aliyu ne mai shigo min, shi ma kuma na kore sa gaskiya don raini ya shiga tsakaninmu." Abba ya ce, "Daga gun aiki nake, na ce bari in zo mu gaisa kaka." Ta ce, "To ai ka kyauta, Allah ya maka albarka. Wai ya maganar auren, ya maganar da kai ran nan na cewa za ka ƙara aure? Na ji shiru." Ya ce, "Eh, dama zan gaya maki maganar na nan insha Allahu." Kaka ta kwashe baki ta ce, "Alhamdulillah, yar ina ce?" Ya ce, "Nan Kaduna." Kaka ta ce, "Abu mai sauƙi, to ni dai Allah ya sa ta kirki ce, dan Maryam ta gasa mana aya a hannu gaskiya. To ta amince za ta riƙe yar makauniyar?" Abba ya ce, "Eh, ba matsala." Kaka ta ce, "A to, ita da ke tsoron Allah kenan. Maryam ai sheɗaniya ce, sanye da kaya irin na mutane." Abba ya miƙe ce, "Bari in je kaka, sai na shigo ko gobe." Kaka ta ce, "To ni dai haka kenan, haka nan nake, sai bin yara nake ina roƙon 50, 100, suna zagina suna bani." Abba ya juya yana kallon ta. Da sauri ta tsuke fuska ta ce, "A'a, kai ba ubana bane da za ka yi min kallon tuhuma Amadu. Idan gantalalliyar 20,000 ɗin da ka bani ce shekaran jiya, to ta ƙare tun jiya wallahi." Bai ce komai ba ya nufi ƙofa ya buɗe ya ce, "Sai an jima." Daga haka ya tafi. Hajiya Rahina ce zaune tare da barista kan kujerun da ke ƙarƙashin inuwar bishiyar tsakar gidanta. Barista ya ajiye wayar hannunsa ya ce, "Sai kuma kika yi shiru?" Sai a sannan ta kalle sa ta ce, "Eh, shirin na ga zai fi. Barista, in dai har saboda wannan yarinya kake son aure na, ina nufin in dan saboda in riƙe ta ne, to kar ka damu, ni mai iya riƙe little girl ɗin ne har bayyanar iyayenta idan Allah ya yarda. Ina haɗa ka da Allah ka raba ni da zancen aurenka. Babu aure a tsara rayuwata yanzu." Shiru yana kallon ta, sannan ya ɗan yi murmushi ya ce, "Sai dai fa ki yi haƙuri Rahina, you can't stop me from marrying you. Hidaya kuma gidana nake son ta zauna, ba wani waje daban ba." Mami ta taɓa baki ta ce, ta taɓa baki, sai dai bata ce komai ba. Buɗewar gate ya sa duk suka juya. Junaid ne ya shigo compound ɗin, hannunsa riƙe da makullin mota. Har ya isa inda suke ya fara gaida abban, sannan ya gaida mamansa. Abba ya ce, "Kana aiki ne Junaid?" Ya ce, "I, ina aiki tare da uncle ɗina a hospital ɗinsa." Abba ya ce, "To that is good, ya fi ka zauna haka. Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." Daga haka ya wuce ciki. Abba ya kalli mami ya ce, "Ya kusa gama masters ɗin nasa?" Mami ta ce, "Eh, month suka rage masa idan Allah ya yarda." Abba ya ce, "Allah ya taimaka." Junaid na shiga falon da ya ga Hidaya ce kaɗai falon kwance saman kujera tana bacci. Ya ɗauke idonsa ya wuce sama zuwa bedroom ɗinsa. Sai kusan la'asar Abba ya bar gidan, har sannan kuma bai yi convincing ɗin Hajiya Rahina ba da ke kan bakanta na cewa babu aure a gabanta. Yau dai har 11 saura na dare Hajiya Maryam na zaune falo tana jiran ganin lokacin da barista ke compound yana ta waya zai shigo. Yau kwana 2 kenan da ta lura da hakan, duk da kasancewarta mai bacci da wuri, yau kam kofi mai kauri ta sha ta yi zamanta a falo tana jiran ganin ikon Allah. Lokaci-lokaci take tashi ta leƙa waje ta dawo. Leƙawar da ta yi na ƙarshe ne ta ga ya gama wayar zai shiga ciki. Da sauri ta shige kicin ta kulle don ma kar ya san idon ta biyu. Sai da ta ji ya wuce fat ɗinsa sannan ta fito ta dinga zaga falon tana jiran ya kwanta, sanin ba shi da wuyar bacci. A haka Shirom ya sauko downstairs ya same ta. Ganinta da mamaki ya ce, "Mom, baki kwanta ba?" Ta ce, "Eh, yanzu dai zan je in kwanta, na gama kallon wani fim ne." Bai ce komai ba. Bai ce komai ba ta wuce sama, shi kuma ya shiga kicin. Sai da ta ji Shirom ya shiga ɗakinsa ta fito ta nufi fat ɗin mai gidan nata. A hankali ta buɗe ƙofar falonsa, ganin wuta a kashe ta gane ya kwanta. Ta lallaɓa ta nufi ɗaki tana tafiya a hankali Tana shiga, duk da wutan a kashe yake, ta san yayi bacci, ta tafi inda ta san yana ajiye wayarsa. Ta ɗauka ta fita daga ɗakin. Ɓangaren ta ta koma ta buɗe wayar ta shiga call log ɗinsa. Lambar da aka yi saving da Great Barrister, ta ga last call ɗinsa. Nan ta duba ta ga yana yawan kiran number. Message ta shiga ta yi scrolling har zuwa farko. A hankalinta ya fara kwanciya ganin kawai text ne na da ya shafi aiki. A hankali ta fara gwalo ido bayan ta yi nisa ganin salon message ɗin ya fara sauyawa har ta kai ƙarshe. Zufa ne ya karyo mata, ta ajiye wayar ta rasa tunanin da za ta yi. Can ta ɗau wayar ta kwashe numbers tas, sannan ta yi dialing. Sai da ya kusa katsewa aka ɗaga daga ɗaya ɓangaren. Mami ta sallama, shiru Hajiya Maryam ta yi, zuciyarta na bugawa jin muryar mace. Kawai ta katse, ji ta yi kamar ta ɗaura hannu a ka ta ihu. Ta zauna gefen gado ta furta inna lillahi. Kallon wayar ta tai, sai kuma ta shiga call log ta yi dialing wani number, yana fara ringing aka ɗauka. Ta haɗiye abin da ƙyar ta ce, "Sa'adiya, wallahi da gaske barista neman aure yake. Ashe da gaske yake yi? Gaskiya yanzu na binciki wayarsa kaf har na samu lambar wacce yake nema da aure. Na shiga uku Sa'adiya, da yarin tata ba a yi min kishiya ba sai yanzu akan wata shegiyar 'yar tsintuwa makauniya." Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "In dai Alhaji ya yi auren nan, ai tawa ta ƙare. Dariya za a yi min a gari. Ki bani shawara don Allah ƙawata. Wallahi dariya maƙiyana za su yi min." Hajiya Sa'adiya da ke sauraron ta baki buɗe ta ce, "Aure fa kika ci Maryam. Ke sai ki yarda ki bar shi ya auren? To yanzu dai ai sai ki wanke ƙafarki mu tafi inda kike ikirarin babu abin da zai kai ki." Hajiya Maryam ta ce, "Ina?" Hajiya Sa'adiya ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Waɗanda kike raina taimakon su mana." To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Masu sauraro.